Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, sannan kar ki ɗauka ko na manta dalilin da ya saka na aure ki ne. Ya juyo yana kallo na ya ce da ni, wallahi na rasa yadda za a yi na fara ɗaukar ki a matsayin matata. Dan ba mu dace ba, ni sai yanzu nake da na sani da idona da ya rufe na yadda na aure ki. Amma duk da hakan zan daure na aiwatar da shirina, da zarar kin samu ciki na kai ki wani gurin. Ki haihu na karɓi yarona mu shafe babin rayuwarmu. Yana kaiwa nan ya fice ba tare da ya lura da kukan da take yi ba na baƙin cikin tsanarta da ya yi. Sai dai kuma daga baya ta daina jin haushin kalaman da ya faɗi saboda duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ita ma ta karɓi aurensa ne saboda ta ceci ran mahaifiyarta da ɗan uwanta. Washegari da safe Juwairiya na kwance hayaniyar masu gidan ya tashe su, wanda ta kasa gane ko menene. Amma dai ta tabbata ba lafiya ba jin yadda suke magana sama-sama. Musamman muryar Zainab wacce har kukanta ta ji. Matuƙar tsoro ya kama ta, ji ta yi ta ƙara mugun tsoron AM, don ba ta san haka yake da tsiya ba. Tana zaune a ɗakin da ta yi tsumu, so take ta haɗa abin karyawa amma ba za ta iya fita ba, jin yadda suke ta ɗaga murya kamar za su dambace. Mamaki ya kama ta sosai, wai masoya ne suke irin wannan faɗan. Ganin sun ƙi yin shiru, da sauri ta shige kicin ba tare da sun ganta ba. Ta fara ɗora abinci jikinta na rawa, gani take kamar a kanta faɗan zai ƙare. Tana shirya abinci a dining ta ga AM da ƙatuwar trolley ɗinsa yana ja, ransa kamar an aiko masa da mala'ikan mutuwa. Ba tare da ya kalle ta ba ya fice daga gidan. Ba a jima ba sai ga Zainab da nata jakar tana waya. Bayan ta gama wayar ta kalli Juwairiya ta ce, ke, wai meye sunanki? Ba ki gaya min ba. Ko kina jiran na tambaye ki ƙila uwarki zan ci da sunan? A hankali Juwairiya ta furta, Juwairiya sunana. Yayin da hawaye suka fara turereniya a fuskarta. Tsaki ta saki, ko ma menene ni tafiya zan yi kuma ƙasar zan bari. Ban ce ki je ko ina ba, kar a kwashi kayana a kai gidan matsiyata. Ki kular min da gidana, duk abin da kike so ga waya ki kira ni inda matsala. Jefa mata wayar ta a jikinta ta fice ba tare da ta yi tunanin za ta iya fashewa ba. Tsananin mamaki ya kama Juwairiya, yanzun ne ta gane musabbabin faɗansu. Da sauri ta leƙa ta windo don idanunta su fita da shakkun kayan da ta saka za ta ƙetare wata ƙasa a matsayinta na matar aure. Haka ta wuni sukuku daga kallo sai kwanciya tunda ba masu gidan da za ta yi musu girki. Da daddare sai ta kasa bacci saboda ita kaɗai ce sai masu gadi. Baba in ta gama ayyukanta gida take tafiya saboda ba ta da nisa sosai da gidan. Kasa bacci tai tana ta juye-juye, girman gidan yake matuƙar tsorata ta. Sai take ganin kamar wani zai shigo ga ihun karnukan gidan da suka hana kunnenta sakat. Daga ƙarshe ma tashi tai ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta ɗauki Ƙur'ani tana karatun suratul Ali Imran don ta samu ta yi bacci. Aƙalla mutanen gidan sai da suka yi sati 2 ba su dawo ba, AM ya fara dawowa ranar Talata da rana. Dama tun da safe Zainab ta kira Juwairiya ta gaya mata zai dawo, don haka ta shirya abinci. Wanda Zainab ta saka direba ya siyo duk kayan buƙata na girki. Misalin 2:30 ya shigo da jakar shi rataye a kafaɗarsa, sai dai kamar mahaukaci ya shigo saboda zarginsa da yake na Zainab ta yi tafiya zuwa Dubai saro kaya duk da ya hana ta. Duk da cewa ta ji shigowar shi sai bata fita ba, ta yi zamanta a ɗaki tana jan carbi domin ta sama ma kanta nutsuwa. Ina Zainab? Muryarsa ta ji lokacin da ya banko ƙofa ya shigo, da sauri ta matsa ganin kamar zai kai mata duka lokacin da yake tambayar ta. Bata ba shi amsa ba, amma yanayin da take kallon sa ya tabbatar masa da Zainab ta tafi duk da gargaɗinta da ya yi. Cikin ɓacin rai ya lailayo ashar zai yi, ko me ya tuna sai ya fasa ya fita cikin ɗakin da sauri. Juwairiya da sauri ta bi bayansa saboda tashin hankalin da ta ga ya shiga. Abincin da ta girka masa ya yi jifa da kwanonin da suke jere a dining ɗin. Ya zaro wayarsa ya kira ta, sai dai har ta gama ringing ba ta ɗauka ba. Jifa ya yi da wayar ta faɗa a kan tiles ta fashe. Ya dunƙule hannunsa guri ɗaya ya furta, Zainab, kina son samun hawan jini? Sai dai wannan karon ba zan ɗauki wannan iskancin ba.
Ina mijinki ki tsallake ki tafi wata ƙasa? Hakan ba zai yiwu ba. Idanun Juwairiya suka kawo ruwa sai hawaye, ganin ita kuma haka Allah ya ƙaddara rayuwarta. Su dinga sauke fushinsu a kanta. Ke! Ya daka mata tsawar da ya firgita ta, sannan ya ci gaba da magana da cewa, wallahi yanzu jikinki zai gaya miki. Dukanki ne za ki saka min kuka bayan na gaya miki na tsani kuka a rayuwata? Maza ki fice ki bani guri, sannan ki ƙara yi min wani abincin. Hakan ya ƙara saka ta sakin wani kukan, tuna yadda ta sha wahalar girkin ya zubar kuma yake buƙatar ta ƙara yi masa. Da sauri ta wuce kicin ta bar shi a falon, ya kai gwauro ya kai mari. Daga ƙarshe wayarsa ya ɗauka da nufin ya kira AK. Sai dai kuma ya ga aika-aikar da ya yi. Ya yi tsaki ya nufi ɗaki don ya ɗauko wata. Bai jima ba ya fito bayan ya yi wanka ya canza kaya, ko kallon abincin da ta girka bai yi ba ya fice daga gidan. A haka suke ta zama na rashin daɗi, duk da AM na buƙatar ya kawo ƙarshen zamanta a gidan, amma ya kasa. Haka dai yau ya daure da nufin zai yaƙi zuciyarsa don ta bar mishi gidansa, saboda baya son ganin ta a ciki. Da misalin 5:30 ya dawo gida, Juwairiya na falo tana kallo da ƙaton hijabinta. Yana hango ta ya saki wawan tsaki, saboda shi haushin hijabin da take sawa yake yi. Bayan ta san ko shi wane ne a gurinta. Wawiya ƙazamiya, a haka yadda kike ɓoye jikinki, ko uban me take ɓoyewa, shi bai ga abin sha'awa a jikinta ba. Ganinsa ya sa ta miƙe da sauri za ta shige cikin ɗakinta. Ke! Tsayawa ta ba tare da ta kalle shi ba, don ta san wani wulaƙancin zai yi mata. Hararar ta ya zauna a kan kujera tare da ɗaukar remote ya canza tasha, sannan ya kalle ta ya ce, gidan uban wa za ki saboda dodo ya dawo ko? Wai haka kika ga matan aure suna rayuwa a gidan mazajensu kullum cikin hijabi? Ke san ba ki da wayewa ne? Juwairiya ta sororo tana kallon shi, jin wani sabon salon da ya fito da shi, amma bata ce masa komai ba. Sai kallon shi da take tamkar baƙo a gare ta. Maza ki je ki kawo min abinci. Ya ce ganin ta kafe shi da ido. Bata san shi ma ransa a ɓace yake magana ba saboda tsanarta da yake ji, kuma wai tana matsayin matarsa. Juwairiya ta so ta bi umarnin shi ta cire hijabin, sai dai ina sam ba za ta iya ba. Dan tsananin kunyar shi take. Don haka ta ƙi cire hijabin, ta ɗauko abincin tana ijiye mishi, ta ruga zuwa ɗaki. Bayan ya ci abincin yana zaune a falon har aka kira magariba ya yi sallah, bai dawo ba sai da aka kira isha'i. Sannan ya dawo gida ya rufe gidan. Duk da ransa a ɓace yake a kan Zainab, kuma ya rantse in ta dawo sai ta ga abin da zai yi mata. Amma sai ya daure ya ɗauki wayarsa ya shiga ɗakin. Ki biyo ni ɗakina, kin san ba zan iya kwana a ɗakin ƙasƙantattun 'yan aiki ba. Ya fice, kallonsa kawai ta yi amma bata ce mishi komai ba har ya fita, ta gyara kwanciyarta tare da karanto addu'ar bacci. Ta janyo bargo ta kwanta. Wataƙila maganar Baba Sani ta yi tasiri a zuciyarsa, ya yadda ba ni da kamun kai ne har yake tunanin na bi shi ɗakinsa, ashe zai bushe da jirana. Washegari da safe bai ci ko abincin karyawa da ta yi masa ba ya fice daga gidan. Don ko da ta gaishe shi harara ya banka mata. Sai abin ya bata dariya kawai ta ruga da sauri ta laɓe a ƙofar falon. Tana kallon sa har ya fice, saboda wankan da ya yi ya tafi da imaninta. Sakin labulen ta ta zauna a falo tare da ɗaukar fulo ta rungume a ƙirjinta. Tana jin wani irin nishaɗi don ko kaɗan ba ta yi tunanin rayuwa tare da shi ba. Ko da kuwa a matsayin matarsa kuma 'yar aikin matarsa. Bai shigo gidan ba sai da daddare, tare da AK suka shigo suna ta hira abinsu. AK na ta baza ido ya ganta, bai ganta ba, musamman da ya ga Zainab ba ta nan. Kallon AM da yake ta aika ma cikinsa abinci, saboda tun zuwan Juwairiya gidan hankalinsa ya kwanta na rashin samun abinci. Kai, wai ina amaryarka ne? Tun da yanzu madam ba ta nan, na san ƙila an samu baby. Ya faɗa yana kallon shi yana dariya tare da kai mishi duka a kafaɗarsa. Taɓe baki ya ce, ina zan sani, kai ƙyale ni da wani amarci, Juwairiya muguwar bagidajiya ce, kullum cikin hijabi. Ka san kuma ba haka Zainab take min ba. Ya ɗan kalli AK da ya daina cin abincin yana sauraron sa ya ce, jiya da na kira ta ɗakina ƙin zuwa ta yi, ban san tunaninta a kaina ba. To kai in banda abinka AM, ai kai za ka bi ta, kuma mace take fa. Kuma macen ma ta Hausawa, dole ta ji kunya. AK ya ce da shi yana kallon sa. AM ya ƙara taɓe bakinsa ya ce, okay, ka manta abin da ƙanin mahaifinta ya ce a kanta? Ni ban ga abin kunya ba. A haba AM, ka san halinsa, kar ka yarda da maganarsa.
Kuma ko ma menene kai ka amince za ka aure ta. Sai ka ba da azama mu samu baby. Dariya suka yi duka, daga bisani yake ya matsa mishi ya kira ta su gaisa. Yana zaune ya ƙwala mata kira, bata jima ba sai gashi ta fito kamar dama laɓa take musu. Tana jin maganar da suke yi. AM tashi ya nufi ɗakinsa zai ɗauko saƙon da AK ya biyo shi ya karɓa ba tare da ya kalle ta ba. Da ladabi ta gaishe shi ya amsa yana ta tsokanar ta, ta yi murmushi. Na so mu haɗu kafin a yi aurenki da shi, sai dai kuma Allah bai nufa ba ko Juwairiya? Ya faɗa tare da mai da maganar ta sigar tambaya, ɗaga masa kanta ta yi tana kallon shi, "Okay, ba komai. Dama na so na faɗa miki wata magana ne Juwairiya. Don Allah duk yanda zuciyarki za ta yi, kar ki yarda ki saka son AM a ranki, kawai ki sa ma ranki za ki ci arziki ki tafi ne, ki ɗauke ni a matsayin yayanki, duk lokacin da wata matsala ta haɗa ku ki sanar da ni. Ya yi maza ya ƙarashe maganar jin takun AM daga matakalar bene. Kallonsa ta sai kuma ta ji ya burge ta sosai yadda bai ɗauki rayuwarsa da zafi ba. Ɗaga masa kanta ta yi alamun ta ji, amma kuma a cikin zuciyarta sai ta ce, ka makaro AK. Da cewa kai na yaƙi zuciyata da take son sa ƙila da na karɓi shawarar. Amma na riga na daɗe da shiga cikin kogin son sa. Sai da AM ya masa rakiya sannan ya dawo ya tsaya yana kallon Juwairiya da ta kasa tashi. Tana ta tunani a ranta. Mai hawayen banza, maza ki tashi ki gyara min ɗakina saboda yau haushina da kike ji sai kika huce a kan ɗakin, sam gyaran bai yi ba, kuma ki ƙara wanke bayi. Ya faɗa tare da zama a falon kamar yana son ta gama sai ya shigo. Wucewa cikin ɗakin dai ba tare da ta ce masa komai ba, amma ya faɗi son ransa ne kawai. Duba ga yadda take ba da dukkan lokacinta in ta je ɗakinsa gyara. AM yana ganin ta shige ya bi ta tare da tura ƙofar a hankali. Ganin ya shigo ta tsaya, dama tun da ta shigo ta rasa me za ta gyara. Saboda ɗakin yana tsaftace da kyansa. Ki zo mu kwanta a gadon da baki taɓa hawa ba, amma albarkacin aurena zai saka ki dinga more sa in matar so ba ta nan. Hawaye suka wanke mata fuska, bata ce mishi komai ba kuma bata motsa ba bare ya saka ran za ta hau. Hasali ma gabanta ne ya faɗi ras. Hannunta ya jawo yana faɗin, na lura kuka shine farin cikinki, to ki sani ba zan taɓa buɗe bakina na rarrashe ki ba ko na ɗauki hannuna na share miki hawaye da su. Yanayin da suka shiga a ranar yanayi ne mara fasaltuwa da bayyanuwa a gare su, musamman Juwairiya da ta sha kuka har ta gode ma Allah, domin kwana tai tana kuka ko kaɗan bata bar shi ya rintsa ba. Wanda in ta tuna dalilin kukan nata biyu ne sai ta ƙara sakin wani kukan. AM da bacci ya fara ɗaukarsa a hankali bayan wata sabuwar duniyar da ya shiga kuma ya kasa fahimtar wace duniya yake ciki. Kukan da take yi yana ɗaga masa hankali, ya yi maganar duniya ta ƙi yin shiru. Har ya gaji ya ƙyale ta. Ganin ta ƙi daina kukan ya janye bargon da ya ƙudundune kansa da shi ya kunna fitilar ɗakin. Ke, wai ke? Sai kuma ya shiru daga niyyar faɗan da yake yi mata ya ɗan sassauta murya. Ganin dare ne ya ce, ko kowace mace da kika ganta a gidan mijinta da haka ta fara. Kuma idan ba kya son hakan ba sai ki gaya min ki gode ma Allah. Ki gode ma Allah auren kwangila muka yi. So ba daɗewa za ki yi da ni ba. Hakan sai ya saka Juwairiya ta ƙara fashewa da kuka. Ganin ta ba wa mutumin da ya tsane ta rayuwarta, ga shi bai san muhimmancinta ba. Bayan wahalar da ta sha yake gaya mata waɗannan kalamai. Baki ta murguɗa a ranta ta ce mugu kawai azzalumi, sai kuma ta ci gaba da kukanta. Wanda AM ya lura har da shagwaɓa, don shi ya gama fahimtar ta shegen shagwaɓa ne da ita. Shi yasa da an yi magana sai kuka. Wani irin walƙiya aka saki lokaci guda aka fara tsawa, nan ne AM ya fahimci garin hadari ne ya taso. Da sauri ya sauka don ya duba ko winduna a kulle ne, kawai sai ya tsinci kanshi da jin daɗi yanayin garin har ya buɗe labule yana shaƙar iskar gurin. Iskar ya ƙara ma Juwairiya zazzaɓin da ta ji ya saukar mata, ganin haka sai ya rufe windon yana addu'ar Allah ya sa ta yi shiru kenan. Jin ta sassauta sautin kukan da take yi sai ya koma ya zauna. Wayarsa ta fara ruri, da sauri ya ɗauka don gabansa ya faɗi. Yana tunanin waye da daddare zai kira shi. Ganin lambar masoyiyarsa ya sa shi miƙewa da sauri, take ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa. A wannan lokacin da yake duba wayarsa ake tsugar.
Ake tsuge da ruwa sosai kamar da bakin ƙwarya. Zumbur ya miƙe, ganin lambar Zainab ce ya yi kamar ba zai ɗauka ba, saboda tun da ya gaya mata zai dawo ta daina ɗaukar wayarsa, ashe mara mutuncin tafiya ta yi ta bar ƙasar. Sai kuma ya ganga wayar a kunnensa cikin tsananin ɓacin rai a ransa. Yana tunanin Allah kawai zai raba ta da shi. Hello Zauji, don Allah ga ni a airport, ka zo ka ɗauke ni. Kuma na sami 'yar matsala da kayana. Har mutumin yana min barazana, ga kuma ruwa da ake yi, ka zo, ka zo, ka ji Zauji. Wani irin tashin hankali ya ziyarce shi, ya kalli Juwairiya da take cikin wani hali. Dan shi kansa ya san ya wuce gona da iri. Kuma ba tare da sanin haka ba ya kuma kalli kansa da har yanzu ya kasa tantance duniyar da yake ciki. Tunani ya fara yi ko Zainab ta haukace ne da za ta dawo da tsakar dare. Sai ya ɗauki wayarsa da nufin ya duba lokaci. Ai wallahi ba zai fita yanzu ba, sai dai ko ma menene ya faru, musamman da ta ɓata masa rai, ta yi tafiya ba tare da izininsa ba. Tsananin mamaki ya kama sa da agogon wayarsa ya nuna mishi ƙarfe 5 da mintuna. Yana cikin kokwanto ko wayarsa ce saitin da ya goce, sai ya ji ladani ya kwaɗa kiran sallah. Da sauri ya yaye labulen ɗakin don ya ƙara tabbatar ma kansa, take kuwa ya ga har hasken alfijir ya keto. Gari ya fara wayewa. Sai hankalin shi ya ƙara tashi, musamman da Zainab ta turo masa saƙon ba sai ya zo ba, don sun daidaita da mutumin, yanzu haka ma suna hanyar gida. Saboda mijin Anty Fati ya turo direba ya ɗauke su, kuma duka za su zo gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.